Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sara da Sassaƙa, kashi na 24. Da tona Sirin ta amsa, sannan ta ɗauki kayanta, wanda idan ta yi wanka za ta canja a toilet, don gaskiya ba za ta iya sauya kaya a gaban shi ba. Bayan ta fito daga wankan ne riƙe da kayan da ta cire su, Ghana must go ɗinta da take ƙoƙarin mai da kayan, ta ji muryar Kabir na cewa, "Kar ki mayar da kayan nan cikin kayanki masu wanki. Ga dustbin can, ki je ki saka a ciki, sannan kuma ki cire hijab ɗin nan. Ke ba kya gajiya ne? Tun safe hijab ne a jikinki kin ki cire shi." Wucewa dustbin ɗin ta ba tare da ta amsa wa Kabir ba. Ba kuma ta da niyyar cire hijabin. Ko da take gidansu ma ba ta cire hijabi, bare kuma yanzu da take zaune a ɗaki ɗaya da ƙaton namiji. Toilet ɗin shi ma Kabir ya tashi ya nufa, wanka ya tare da fitowa ɗaure da towel a ƙugunsa ko a jikinsa. Nasirin da ta ɗago kanta ne suka yi ido huɗu da Kabir ɗaure da towel a ƙugunsa, saurin rufe idonta ta yi tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Dariya ce ta so kwacewa Kabir ganin yarintar Nasirin a fili, wai ta shiga uku. Kada kansa ya yi tare da nufar dressing mirror yana goge ruwan jikinsa da ƙaramin towel ɗin da ke riƙe hannunsa. Ita dai Nasirin tana rufe da idonta gam, ta ƙi buɗe su, a cewarta ba ta taɓa ganin namiji a tuɓe haka ba. Shiryawa Kabir ya yi carab cap cikin kayan baccinsa, sannan ya ɗauki filo da system ɗin shi ya kan kujera tare da cewa Nasirin, "Sai ki samu damar buɗe idonki. Idon naki tunda na gama shiryawa ko?" Buɗe idon nata ta yi ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba, shi ma bai kalle ta ba, ya ci gaba da danna system ɗin shi. A hankali Nasirin ta kwanta a kan gadon, wanda tunda take bata taɓa kwanciya a kan gado mai laushinsa ba, ji take kamar kan auduga ta kwanta tsabar laushi. Dugungunewa ta cikin hijabinta, shi kuwa Kabir bai kwanta ba sai wajen 12 na dare. Cikin bacci ya ji an shaƙe masa wuya, a firgice ya buɗe idonsa. Zuhura ce sunkuya a kansa ta shaƙe wuyansa, tsakaninta da Allah, ita a dole tana neman rayuwarsa. Hannunsa Kabir ya sa ya fincike nata hannun daga wuyansa. Yana tari cikin azaba, idonsa kuma ya yi jawur, cikin ɓacin rai ya ce, "Zuhura, kin haukace ne? Kashe ni ke son yi ko?" Cikin huci Zuhura take cewa, "Kashe ka zan yi Kabir, na kashe wannan tsinanniyar da ka auro, sannan ni ma na kashe kaina. Da dai na zauna ina kallon ka da wata mace cikin gidan nan, na gwammace na ga gawarka kwance, domin soyayyarka ba za ta bar ni na yi tarayya da kai tare da wata ba." Nasirin ko da tun shigowar Zuhura ta koma ƙarshen gado ta maƙale tana jiran sarautar Allah, idonta kuwa ya ciko da ƙwalla, babu abin da take sai shekar kuka. Ran maza fa ya ɓaci. Tashi Kabir ya miƙe tsaye tare da ɗauke Zuhura da wasu tagwayen maruka, wanda sai da ya sa Zuhura ganin wasu taurari sun wulga ta gabanta. Kama hannunta ya yi ya murɗe ya kuma ƙi sake su. Murza hannun yake cikin salo na mugunta, rintsa ido ta cikin azaba. Faɗa Kabir ya fara cikin ɓacin rai, tunda yake bai taɓa jin haushin mace ba irin Zuhura, domin yau Zuhura ta kai shi bango, tunda har abin nata ya kai ga tana neman rayuwarsa, tabbas yau tura ta kai shi bango. "Zuhura, kin yi ƙarya ki kashe ni muddin dai da wannan hannun naki, sai dai idan bacci nake yi ki soke ni da wuƙa ko kuma ki harbe ni da bindiga ban ankara ba, amma ban da wannan hannun naki. Wannan ita ce soyayyar da yake kirarin cewa kina mani? Ƙarya kike Zuhura. Da kina so na ba za ki nemi rayuwata ba, komai munin abin da na miki, bare kuma babu muni a cikin abin da na aikata. Wace irin mace ce ke Zuhura, wacce ba ta fahimtar mijinta? Tun jiya nake ƙoƙarin na fahimtar da ke dalilina na wannan auren, amma kin ki sauraro na, ya yake so na yi da ki? Shi ne yanzu za ki zo ki nemi rayuwata? Tabbas yau na tabbatar da rashin hankalinki Zuhura, ke wace irin ballagazar mace ce?" "Ya ishe ka haka Kabir, ya ishe ka, domin kuwa idan ba ka kira ni matar rufin asiri ba, ba za ka kira ni da ballagaza ba, kuma wallahi yau na rantse sai na kashe wannan matar, har kai ɗin ma sai na kashe ka." Murmushi Kabir ya ce, "Ƙarya kike yi. Zuhura, ba ki daga cikin matar rufin asiri, domin kuwa matar rufin asiri ita ce mai karɓar duk abin da mijinta ya kawo mata, mai adana masa kayansa.
Ta tsaftace masa ɗakinsa, ta masa girki wanda ko da ya zo da baƙinsa ba zai ji kunya ba. Ba irin ki ba wacce mutum kullum cikin ɗaga mijinta hankali, wacce bata damu da abincin mijinta ba, wacce bata damu da shimfiɗar mijinta ba, wacce bata damu da gyaran gidanta ba, wacce kuma kullum take cikin ɗauke kuɗin mijinta, ma'ana sata. Ko kina tunanin cewa ban san kina min ɗauke-ɗauke ba ne cikin gidan nan? Duk abubuwan da yake yi haka kawai kallon ki nake, domin kuwa ni ba mahaukaci ba ne, na san abin da na ajiye cikin ɗakina, komai kuwa yawansa, domin babu wanda ya san inda nake aje kuɗina cikin ɗakin nan sai ke. A hakan kike kiran kanki matar rufin asiri? Shiru Zuhura ta cikin sanyin jiki, domin kuwa bata taɓa tunanin cewa Kabir ya san tana ɗaukar masa kuɗi ba. Cikin kurari Zuhura ta yi kan Nasirin gadan-gadan gadan tana cewa, ko ma me za ka faɗa sai dai ka faɗa, amma wallahi sai yau sai na yi ajalin wannan tsinanniyar da ka auro. Dakatar da ita Kabir ta hanyar cewa, dakata Zuhura, ba dai a kaina kike wannan haukar ba, to ki je na sake ki saki ɗaya. Tiristai ta tsaya waje ɗaya ta gagara gaba ta gagara yin baya, wani irin tsinkewa zuciyarta ta yi, sai kuma ta saka kuka tana cewa, ka sake ni fa ka ce Kabir, ni ce fa Zuhuranka wacce muka yi auren soyayya. Ƙwarai kuwa Zuhura na sake ki, ba ƙarya kunnen ki yayi ba, ke ɗin da mantawa kika yi da auren soyayyar muka yi kenan, neman rayuwa ta fa kike. Adalci ɗaya zan miki shine na bar ki har gari ya waye cikin gidan nan kafin ki tafi gidanku. Ba zan jira wayewar gari cikin gidanka ba Kabir, zan tafi cikin daren nan. Kallon Nasirin ta yi ta ce, ke kuma tun da har akan ki aure na ya mutu, to wallahi ke ma sai na yi ajalinki, ba ma na aurenki ba, ki rubuta ki ajiye ni ce ajalinki. Tsawar Kabir ya daka Zuhura, get out, ki fice min a ɗaki na ce miki. Ko baka faɗa ba Kabir yanzu ma kuwa, juyawa ta ta bar ɗakin nasa a fusace. Kiran security na gidan Kabir ya yi ya ba su umarnin cewa kar su bar Zuhura ta fita cikin gidan da wannan daren. Juyo da kallonsa ya yi kan Nasirin da ke faman shekar kuka ya ce, ya isa haka, kaina ciwo yake min, don Allah kar ki ƙara min da naki. Zuhura ta isa ta miki, bata isa ta miki da Ubangijinki bai hukunta miki ba. Ki daina jin tsoron ɗan adam, domin kuwa duk sanda kika kasance matsoraciya tabbas sai kowa ya ci kashi a kanki. Ki kasance jaruma a duk inda kike, hakan ne zai sa duk wani maƙiyinki zai ki ji shakkarki. Yana gama faɗa mata haka ne ya koma ya kwanta. Washe gari da safe Zuhura sammako ta yi ta bar gidan Kabir. Junior kuwa ko kallonsa ba ta yi ba, tana jin yana kukan zai bi ta, amma ta ƙi kula yaran. Kabir ne ya fito ya ɗauke shi ya cikin ɗakinsa da shi. Nasirin ya miƙa shi ta karɓe shi tare da cewa ta je ta masa wanka. Wanka Nasirin ta mishi ta shirya shi cikin kayan da Kabir ya ajiye masa, sannan ita ma ta yi nata wankan. Bayan sun gama shiryawa ne suka fito falo, shi kuma Kabir ya shiga wanka. Asabe suka samu cikin falon tana shirya abinci a dining area. Kallon mamaki Asabe ke bin Nasirin da shi, ganin sun fito ita da Jiniyo cikin ɗakin Kabir. A zuciyarta take cewa ko sabuwar 'yar aiki Ummin Jiniyo ta yi ne. Asabe bata kula Nasirin ba, sai ma Nasirin da ta gaishe ta cikin girmamawa. Fitowar Kabir dining ya nufa tare da cewa Nasirin ta zo su yi breakfast. Su samu su isa gidan nasu kar su Sadiq su riga su zuwa. Ruwan ti da biredi kawai Kabir ya sha kasancewar baya cin abinci, abincin 'yan aiki. Ita ma dai Nasirin abincin ba wani mai yawa ta ci ba, duk da ya yi bambanci da na ƙauyensu, amma hakan bai sa ta nuna ƙauyancinta ba. Bayan sun gama breakfast ɗin ne Kabir ya ce su tafi, kama hannun Jiniyo Nasirin ta yi suka fito har harabar gidan. Motarsa Kabir ya hau, ita ma Nasirin ta shiga tare da Jiniyo, wani bakin gate ɗin nasu. Wani matashin saurayi ne ya buɗe gate ɗin wanda ya karɓi Baba Iro. Shigowa Kabir ya tare da yin fakin, suna fitowa daga cikin motar su Sadiq na shigowa da tasu motar. Dakatawa Kabir suka yi daga shiga cikin gidansu suka tsaya jiran su Sadiq. Nabiya da ke hango Nasirin ta cikin mota ji take kamar ta buɗe ta fito kafin ma su yi fakin, domin gani take Kamar idonta gizo yake mata, ba Nasirin ba ce. Bayan sun yi fakin, Nabiya ta riga su fita daga cikin motar da gudu ta nufi Nasirin. Ita ma Nasirin hango Nabiya ya sa ta tahowa da gudu, rungume juna suka yi tare da sakin wani ajiyar zuciya. Nabiya ce ta ce, "Adda Nasirin, ke ce nake gani ko dai idanuna ke min gizo?" "Ni ce Nabiya, shine kika tafi kika bar ni cikin kunci da wahala. Ban yi tunanin zan ƙara ganin ki a duniya ba." Sharewa Nasirin hawaye Nabiya ta ce, "A'a Adda, ba guduwa ne ba na bar ki ba. Na gaji ne da wahalar da mama da gwaggo, shi ne yasa na bar cikin garin. Ina Nuruddin yake, Adda? Ban gan shi tare da ke ba." Sun koyar da kanta Nasirin ta yi cikin rasa wacce irin amsa za ta ba Nabiya. Muryar Kabir ta ji yana cewa, "Mu shiga ciki tukunna mu ƙarasa maganar a ciki." Kadi da Hajiya da suka tsaya kallon su Nasirin ne su ma suka rufa musu baya zuwa cikin gida. Da sallama suka shiga cikin gidan. Mama da Nana suna zaune a falo har Dadi, kasancewar yau Asabar Dadi bai da aiki, yana gida. Amsa sallamar Dadi ya yi, mama ce ta ce, "Hajiya, yau ke ce cikin gidan namu? Lallai yau mun tashi da sa'a." Murmushi Hajiya ta yi tare da cewa, "Muna tafe, Allah dai ya sa an yi breakfast da mu." Dariya Dadi ya ce, "Ai Hajiya Zainab ba a rasa nono a riga. Tunda mun samu baƙuncin ku, ai dole ne mu nema muku breakfast. Ku dai bismillah ku zauna." Cikin dariya Hajiya ta zauna, Khadija ce ta tashi ta kawo musu ruwa. Bayan gaishe-gaishe da wasa da dariya da aka yi, sannan Hajiya ta kyara zama, kasancewar Sadiq ya sanar da ita komai, magana ta fara. "To Alhaji, duka wannan taron namu da ka gani wajen ka muka zo da muhimmiyar magana. Allah ya sa za ka fahimce mu." Murmushi Dadi ya ce, "Hajiya, me za ki zo min da shi da zan kasa fahimtar ki? Ina sauraron ki. Duk da dama na ganki da baƙin fuska." Kallon Kabir da Nasirin ta yi da kansu ke sunkuye ƙasa, ta ce wa Dadi, "Akwai baƙuwa cikin gidan nan naku wacce a yanda Kabir ya bani labarin cewa ka tsince ta ne cikin wani hali na rashin lafiya. To muna buƙatar ganin wannan baiwar Allah, domin kuwa tafa muke da yaranta. Ga su nan, su ne baƙuwar fuskar da kake cewa ka gani." "Ikon Allah," cewar Dadi, "Allah abin godiya. Yanzu wannan yaran Maimuna ne?" Mama ce ta ce, "Ai ko sai yanzu nake ganin tsantsar kama tsakanin su da maman nasu. Ikon Allah, ina kuka same su?" Dadi ne ya ce, "A ki bari dai a kira Maimuna tukunna, kowane irin bayani ne sai a yi a gabanta. Kin gana na maza tashi ki je kira mamin ku, ku taho tare." Tashi na ta tare da shigewa ɗakin mami, tana kwance amma ba bacci take ba. Sallama na ta yi ta amsa tare da cewa, "Mami, ki zo in ji Dadi yana cikin falo." Amsawa mami ta yi da to, sannan ta tashi suka fito tare. Tun daga nesa Nasirin suka hango amminsu na tahowa. Kusan a tare suka miƙe tare da rugawa a guje. Mami da ta hango yaran nata gani take idonta ƙarya yake mata, sai da ta ji sun faɗa jikinta tare da sakin wani marayan kuka. Gabaki ɗaya wajen tsayawa suka yi suna kallon su cikin tausayawa. "Ke ce Ammi yau muke gani da idanunmu? Me yasa kika tafi kika bar mu cikin wahala? Amma mun sha wahala bayan ba nan. Amma mun sha wahala." Nasirin ke magana cikin kuka. Ɗago kanta mami ta tare da cewa, "Ban tafi na bar ku da son raina ba. Asali ma ban san dalilin da ya fitar da ni daga cikin rigar ba, sai dai cikin ikon Allah yanzu ga ni cikina. Lokaci kawai nake jira na koma gare ku. Kullum da ku nake kwana nake tashi, ba ni da wani burin da ya wuce na sa ku a cikin idona." Shafa kan Nabiya ta yi ta ce, "Nabiya, da alamu ba kya cikin wahala, domin kuwa yanayin jikinki ya nuna cewa ba kya tare da wahala." Gyaran murya Dadi ya tare da cewa su nemi waje su zauna. Zaman suka yi, sannan Dadi ya ƙara godiya ga Ubangiji, ya kalli Hajiya Zainab ya ce, "Hajiya, bismillah, za ki iya ba mu labarin yadda kika sami yaran nan." Ƙwarai kuwa Alhaji, labarin yadda ta haɗu da Nabiya ta ba su, har kuma zuwa jiya dawowar Sadiq cikin gidan, sannan ta dubi Kabir ta ce, "Bismillah, sai ka ƙarasa mana labarin." Sun kuyar da kansa ƙasa Kabir da ya sanna ya fara ba su labarin farkon zuwansa ƙauyen su Nasirin ɗin har zuwa ranar Juma'a da ya je ya samu za a ɗaura Nasirin aure da Jingudu.
Duban Daddy Kabir ya ce, "Ku gafarce ni Daddy. Ganin da na ana shirin cutar da rayuwar Nasirin ta hanyar aura mata mashayi ya sa na yi amfani da damar da Ubangiji ya bani na dakatar da auren ta da shi na mayar kaina. Ma'ana na auri Nasirin ba tare da saninka ba, mun kuma yi ƙarya da sunanka kan cewa Malam Iro ya karɓa min aure da izininka." Shiru falon ya ɗauka yayin da kowa ke jiran wace irin amsa Daddy da Mamma za su bayar. Nisawa Daddy ya yi tare da cewa, "Baka min laifi ba Kabiru, ka yi auren taimako ba tare da izini na ba, ai yanzu an riga da an zamo ɗaya da Maimuna, domin kuwa 'ya'yan Maimuna 'ya'yana ne. Ina roƙon Ubangiji da ya sa wannan aure ya zamo alkhairi gare ku, ya raba ku da sharrin shaiɗan cikin lamarin aurenku, ya sa wannan auren ya kulli kenan har abada, babu rabuwa a cikinsa. Tabbas ina taya ka murna domin ka samu mata ta gari. Na tabbata abin da ya fito daga jikin Maimuna abu ne mai kyau. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya, sai dai kuma idan mahaifiyarka tana da abin da za ta ci." Cikin jin daɗi Sadiq da Kabir suka amsa da amin. Murmushi mama ta cikin farin ciki ta ce, "Ai alhamdulillah, babu abin da zan ce, ni da nake so ma ka ƙara aure, gashi kuma cikin sauƙi ka samu 'yar mutunci. Abu ɗaya kawai zan ce shine ba za ka koma da Nasirin gidanka ba. Zan riƙe ta a hannuna nan da ɗan wani lokaci kafin na baka ita." Murmushi Kabir ya tare da cewa, "Shi kenan Momi, babu damuwa." Hajiya ce ta ce, "A Hajiya Mamma, na riga ki cewa zan tafi da Nasirin gidana domin na mata shiri na musamman, don haka dole ki bani ‘yata na koma da ita." Dariya suka yi su duka. Mama ta ce, "Ai shi kenan tun da kin fi ƙarfi na ko ya na iya." Cikin jin daɗin yadda suka damu da ‘ya'yanta mami ta ce, "Babu abin da zan ce muku sai Allah ya saka da alkhairi. Kun so ni, kun so ‘ya'yana, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Nasirin, ina Nuruddin yake?" Sun koyar da kanta Nasirin ta yi cikin zubar da hawaye ta ce, "Amin, Nuruddin ya koma ga Ubangijinsa. Babu Nuruddin a cikin duniyar nan. Ranar da Nabiya rabar ta bar rigar mu Nuruddin ya rasu sakamakon buge shi da mota ta yi." Kuka sosai Nabiya ke yi tana tuno rayuwarsu da Nuruddin. "Allah sarki rayuwa, ashe rabuwar mu kenan da shi tun da ga gidan Gwaggo yana kuka yana cewa don Allah Adda Nabiya kar ki tafi ki bar mu." Mami kuwa waye ta zubar tare da bin Nuruddin da addu'a, ta san Ubangiji da ya karɓe ta. Da ya karɓe shi ya fi son shi. Allah ya ji kanka da rahama Nuruddin. Abinda mami kenan ta faɗa ta yi shiru. Nusawa Kabiru ya ce, "Daddy, na saki Zuhura yau, yanzu haka ba ta gidana, ta koma gidansu." "Kabiru, me ya zafi haka har da saki, ko dan ka ƙara aure ne ka saki matarka uwar gidanka?" "Ko ɗaya Daddy, sakin Zuhura baya daga cikin auren da na ƙara," abin da ta masa ya sanar da su. "Allah ya kyauta," Daddy ya ce tare da cewa, "Allah ya sasanta tsakaninku. Domin kuwa akwai ɗa a tsakaninku, dole za ka dawo da matarka." Mama kam bata ce komai ba sai ma cewa da take cikin zuciyarta, "Allah ya sa Zuhura kar ta dawo." Agogon hannunsa Kabir ya duba tare da ce musu shi zai wuce, zai je London yanzu, akwai aikin da zai kai shi. Fatan alkhairi Daddy ya masa, su ma su mami addu'a suka masa, sannan Sadiq ya tashi domin ya yi masa rakiya. Hajiya sun ɗan jima suna hira kafin su ma suka tashi tafiya tare da barin Nasirin da Nabiya tare da mahaifiyarsu. Su yi kwana 2 kafin daga baya su dawo wajen Hajiya, wannan kenan. Cikin nasara da sa'a Kabir ya samu damar cafke John, inda ya gama haɗa duk wani information a kansu ya miƙa su zuwa kotu. Za a shiga shari'a ranar 10 ga watan 1. Nasirin kuwa Hajiya ba ta barin Kabir ya ganta, duk sanda ya zo gidan ɓoye Nasirin Hajiya ke yi. Tuni yanzu soyayya ta yi ƙarfi tsakanin Nabiya da Sadiq. Rana ba ta ƙarya kam sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne aka shiga kotu da su Momi Sara. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.